له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 18 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar watan Ramadan, inda muke sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, darussa da hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Kafin mu shiga karatu kai tsaye, akwai tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko tana cewa ne, bayan an yi sallama, Allah gafarta malam, shin akwai wani nassi da ya nuna cewa idan Annabi Isa ya dawo wannan duniya, dukkanin wata technology za ta daina aiki? Eh, a'a. Amsar kenan. Akwai nasoshi da suka yi bayanin irin yadda za a yaƙi a wancan lokacin. Idan aka kalli nasoshin za a ga magana ne ake yi akan yaƙi na takobi. Magana ne abin hawa shine doki za a hau da shi za a yi wannan yaƙin. Musamman lokacin Dujal, lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sako. Daga ciki akwai hadisin al'imam Muslim, ƙissar buɗe Rumiya, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tuftahu bit takbiri wa lam yarmu bi saham. Musulmi idan suka je kabbara kawai za su yi kofan garin ya buɗe, ko mashi ko kibiya ba za a harba ba. Idan kuma muka kalli hadisin Dujal wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, daga cikin hadisin yana da tsawo, yace fayadribu rajulan shabban mumtali'an shababan bisayfi fayaqtahu juzlatayn. Shi Dujal zai zaro takobi ya dubi wani matashi wanda yake kan ganiyan shi a samartaka, ya sare shi da takobi ya raba shi gida biyu. Sannan akwai hadisin Annawas ibn Sam'an a kissar Dujal din dai, da kuma bayanin sakkowar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace yu'alliquna suyufahum ala zaitun, za su je su riƙa rataye takubbansu a itaciyar zaitun. Wa yuhaddithuhumul masihu Isa an darajatihim fil janna. Annabi Isa ya riƙa ba su labarin kowa irin matsayin da yake da shi Allah ya tanadan masa a gidan aljanna. Abinda za mu kalla a wannan hadisin shine yu'alliquna suyufahum ala zaitun. Kaga da takobi aka yi yaki kenan.
Har wa yau ya zo a Sahihul Imam Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake sifanta yadda yaƙe-yaƙe da zubar da jini zai kasance a wannan lokaci wanda za a yi shi kafin bayyanar Dujal. A ciki Annabi ya ce, fayab'athuna asharata fawarisa tsali'atan, sai musulmi su tashi mahaya dawaki mutum 10 a tura su, su ne za su tafi ‘yan gaba. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inni la'arifu asma'ahum wa asma'a aba'ihim wa alwana khuyulihim. Ni na san sunayensu, na san sunayen iyayensu, na san launin dawakin da suka hau. Kaga yanzu ana maganan da doki da mutum da takobi za a yi yaƙi. To da ire-iren waɗannan hadisan suna da yawa, su ne malamai suka kalla suka ce wannan yana nuna cewa idan wannan lokacin ya yi, dukkan wannan bama-bamai da ake gani da wani makamin nukiliya, wani makamin ƙare dangi, wani wane wane wane, za su daina aiki ne, sai a koma asali. An gane? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai dai na ce kuma a'a, domin wannan ɗin tambayar kai tsaye ce, technology zai daina aiki. To babu wannan nassin gaba ɗaya. Amma idan aka kalli waɗannan nassoshi, to za a fahimci haka daga cikinsu. Malaman da suka fahimci haka sun tabbatar da haka. Amma wanda ya ga ya fahimci wannan ya gamsu da shi, fabiha, wanda kuma bai gamsu ba, mu dai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ko ma da meye za a yaƙi, wannan ba matsalar ka ba ne. Kai dai ka tsaya ka fahimci addininka kuma ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki Ubangijinka. Mun gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Sai tambaya ta biyu. Ta ma bayan sallama, malam, na sami wata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ne wata? Eh? To ɗan Hausa. Kare su. Da yake ku zage-zage gwari ne ko? Sai a ɗauki namiji a mayar da shi mace, a ɗauki mace a mayar da shi ita namiji. Ka ji wai wata hadisi da Allah ya ma ji ya yi daɗi a kuɗi. Yadda za ka rubuta wani hadisi, hadisi namiji ne. An gane? Eh. Ko ka ji mutum yana mata na, ba ya ga gwari. Matata ake cewa. Yau bari a koya muku ma har Hausar. Na samu wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bari in karanta yadda ya rubuta don kuma ku ɗan yi nishaɗi. Da ta zo akan haka, yana nufin da ya zo yana magana akan wannan abin, la salata bi hadarati ta'amin. Sai ce, shin malam, zan yi aiki da hadisin nan a cikin watan Ramadan yayin da aka sha ruwa? Ko da zan iya rasa sallar jam'i na magriba? Kuma kun ji daɗin wannan tambayar. Eh? Hadisin ya inganta. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin. Akwai ma hadisi muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito. Idza quddima al-asha'u qabla al-isha'i fabda'u bil asha'i qabla al-isha'i. Duka akwai waɗannan hadisan. Abinda suke cewa shine an yi rahusa idan dai aka kawo abinci a gabar da mutum yana jin yunwa, to ya tsaya ya take, ya ci abinci, ya natsu, ya ƙoshi don ya samu kwanciyar hankali ta yadda zai samu ya sallarsa a cikin khushu'i. An gane? Idan cin abincin shi zai taimaka masa a haka, ko da ko hakan ya bayu zuwa ga ya rasa sallar jam'i, Amma kar ya mayar da shi sunna, ba za a kawo abinci ba sai lokacin sallah. Malamai suka ce idan mutum ya mayar da wannan, to ya koma wasa da addini. An gane? Wannan na ce halasci ne. To har kullum a shari'a akwai al'akhdhu bil azima, akwai kuma al'akhdhu bil rukhsa. Wannan ita ce rukhsan na kawo. Idan aka sha ruwa kana jin yunwa, ka zauna ka ci abincinka, ka natsu, ka dawo ma ka riƙa gani kowa a ɗaiɗaiɗinsa. An gane jama'a? Ko? Dan akan kai lokacin da in aka je lokacin shan ruwan nan sai mutum ya riƙa ganin mutum ɗaya a biyu. Saboda yanayin ana zafin rana ƙwarai da gaske. Kuma dai muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya girmama ladanmu a azumin Ramadanan bana. Dan dai ana koɗa zafin da gaske. To idan mutum ya ga ba zai iya samun natsuwa ba sai ya ci abinci, to ya ci abincinsa. An gane jama'a? Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la salata ma hadrati ta'ami wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Idan dai abinci ya zo kana jin yunwa zai ɗauke maka hankali, to ba maganar kai sallah, zauna ka ci abincinka tukuna. An gane? Shi yasa inda suka ci gaba, ƙasashen kamar ƙasan Saudiya, duk wanda ya je umra a Ramadana ya san wannan. Daga kiran sallah zuwa ta da iƙama mafi ƙaranci a minti 20 zuwa minti 25. Inda ka je umra da Ramadana ka san wannan. Za a zo a shimfiɗa sufra, leda ce ake shimfiɗawa daga farkon sau zuwa ƙarshe iya ganinka. Sannan a zo a baza kayan buɗe baki, sai abin da ka gani. Ga su dabino ajuwa nan, ga su ruwan zamzam nan, ga su madara nan, da sauran kayan makulashe. Wasu ma har da shayi da gahwa duk za a zo a sassa. A kira sallah, ku zauna ku ci, sai kun ji kaman ma wai za a yi magariba kuwa? Wallahi sai kun yi nat kun ƙoshi. Daga nan sai ku ji kawai an fara ta da iƙama. Kuma wai kafin a ce meye wannan, kafin kiftawa da bismillah, ma'aikata sun kwashe ledan duk wani abu da kuka rage na diddigan wannan abin an share an goge. Wallahi ku yi sallan ku a wurin tsaf. Daga nan kuma idan aka idar da sallah shikenan sai mutum ya zo mai bukatan karawa ya kara, a koma kan shinkafa kaza. An gane? Amma wasu suna nan 'yan ƙwaya-ƙwaya, su da an kira sallah kawai wani bai ma dabino guda uku ba za a bari wani ya gama ci ba, za a ce a tada iƙama. Shi liman yana yi da ƙyar, mamu suna yi da ƙyar. Ina amfanin wannan? Saurin me ake yi? Kuma liman na cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, kana waiga ba wanda zaka gani a bayanka, kowa ya tashi ya gudu. Yanzu in shedan ne yake rudan mutane da wannan dabarar. Inda an ci an natsu, dan Allah waye idan aka idar da sallah ba zai zauna yayi wannan tasbihin ba, yayi wannan ratiba din ta bayan magriba raka'a biyu da ake yi ba, amma tasbihin ba za a yi ba, bare fa kai ga nafila. Ana cewa assalamu alaikum, kowa sai ya ruga gida, wai zai je ya buɗe baki. Kuskure ne jama'a. Abin da ya fi cancanta da dacewa shine mafi karanci dai mutum ya ɗan samu abin da zai ci hankalin shi da hayyacin shi ya dawo jikinsa. Duk abin da ya kamata ya yi zai yi shi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wata ɗaya ne, kar mu manta, kuma mun cinye fiye da rabi. Mun cinye fiye da rabi. Yau muna 18 ga wata. An ci, an kusa cin biyu bisa uku. Saboda haka jama'a, mu ririta lokacin nan, mu yi amfani da daman nan, mu yi abin da za mu iya yi wajen yin ayyukan biyayya da ɗa'a.
Da neman kusanci da yardar Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan abin babu laifi a ciki, amma kar mutum ya mayar da shi shine tadarsa, ɗabi'arsa kenan, baya tashi cin abincin shi sai lokacin sallah yayi. Amma a Ramadana an san ba ma a lokacin abincin ma baya yi sai an kira sallah. Dan haka kaga wannan uzuri ne mai ƙarfi, ka zauna ka natsa ka ci abinci a natse. In kuma kana wurin da aka jarabce su da irin wannan ɗin ne, to ni shawara gare ka, kar ka yadda saboda ka ci abinci sallar magariba a jam'i ta riƙa kucce maka. Ka sha ruwa, ka ci dabino, ka shiga ai sallar da kai. Abincinka na nan ba zai gudu ba, ba inda za shi. Kuma a ce yanzu kana da lokaci tun daga wannan lokacin har zuwa isha, za ma ka fi zama ka natsu ka ci abincin yadda ya kamata. Haka ne? Saboda haka in mutum ya bullo a inda ake yin wannan gaggawan, to yayi haƙuri ya riƙa bin jam'i ɗin. Kai dai da ka iya yin haƙuri tun safe har magariba, kuma yanzu har gashi ka samu dama ka ci dabino ka sha ruwa, galibin abin da ke damun mai azumi ma a bana kishin ruwa ne, kuma ka sha ruwan alhamdulillah ka gamsu, to ka yi ƙoƙari kada sallar jam'in magariba ta riƙa kubce maka. Idan kuma an gama, ka yi ƙoƙari tasbihin nan ka tsaya ka yi, har ma da nafilan da ake yi raka'a biyu. Na jin mun faɗa, ka yi ƙoƙari a kullum, a kullum kai raka'a nawa? Eh? Na? 40. Muka ce ka yi ƙoƙari ka fara gwadawa a Ramadanan nan, kullum kai raka'a 40. Dan Allah wane ne ya kiyaye wannan? Daga farkon Ramadana har yau bai fashi ba, kullum ya yi raka'a 40. Ba riya ba ne, muka nuna ne don mu jinjina a ce alhamdulillah an samu masu ikon Allah. To kana da sauran lokaci, kana da sauran lokaci. Yadda ake yin raka'ar 40 ɗin ba wuya. Kana da sallolin farilla guda biyar, akwai raka'a 17 a cikinsu. 40 a cire 17, saura nawa? Eh? Eh? 23. Jamil. Akwai as-sunanur rawatib guda 12, biyu kafin subahi, huɗu kafin azahar, biyu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha. Nawa kenan? 12. Ga kuma tarawihi raka'a 11. Sun cika ko ba su cika ba? Da Allah ka gwada. Eh, kafin a ce Ramadanan nan ya kare, daga gobe, daga yau, ka dasa daga inda aka tsaya. Kana da biyun bayan magariba, kana da biyun bayan isha, kana da 11 na tarawihi bayan sallar magariba da isha na farilla da kake da su. Biyu bayan isha, eh, kafin tarawihi, eh. Ana yin su a taƙaice gajejjeru haka. Mun gane jama'a? An gane? Allah ka taimake mu mi. Muna ta karimawa ne, muna ɗan tattarawa, ba mu san a wanne za mu dace ba, kuma ba mu sani ba yadda Allah ya ba mu dama a bana, baɗi ma da mu za a yi, Allah ne masani. Kuma in an yi da mu yadda muka samu dama a bana, baɗi ma haka za mu samu wannan damar, Allah ne masani. Don haka mai amfani da damar, Allah ka taimake mu. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Muna aya ta nawa? Na? 55. Muna fawaid ɗinta. Wace ce aya ta 55? Alaramma, karanta mana ita don ta zan mana matashiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ka ba su labari, ka ambata musu yayin da Allah ya ce ya Isa, ni zan sa ka bacci, idan kai baccin nan kuma zan ɗaga ka in ɗauke ka zuwa gare ni a sama, sannan zan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirce, sannan zan sanya waɗanda suka bi ka bi na gaskiya a saman waɗanda suka kafirce suka zama kafirai har zuwa ranar tashin alkiyama, kuma makomarku gare ni take, sannan zan yi hukunci a tsakaninku cikin abin da kuka kasance a kai na saɓani a tsakaninku. Mun fara bayanin wasu daga cikin fa'idojin wannan ayar ko? Mun tsaya akan fa'ida ta nawa? 14. Jamil. To ga fa'idar ku ta 15. Bisharatul mu'minina bi anna khilafahum ma'al kuffari sawfa yajri fihi al-hukmu ala yadi al-wahid al-qahhar. Yanzu akwai a wannan ayar mun ji bishara ga waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki cewa saɓanin da aka yi, raba jaha da aka yi tsakaninsu da kafirai, to za fa a yi hukunci a kai, ba zai tafi haka a iska ba. Ko ku yi sallah, ku yi azumi, ku fitar da zakka, ku je aikin hajji, ku yi sadaka, ku sada zumunci, ku riƙe amana, ku faɗi gaskiya, ku zama kamammu. Waɗancan duka akasin wannan suke kai. A duniya kuma sai ku ga kaman a wasu wuraren ma sun fi ku damammaki. To kar ku damu, za a yi hukunci, kuma wanda zai yi hukuncin shine alwahidul qahhar, alwahidul qahhar, Allah madaukakin sarki mai rinjaye, wanda kuma hukuncin shi zallan gaskiya ne. Haka Allah ya ce fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila a suratul nisa. Allah zai yi hukunci a tsakanin ku ranar tashi alkiyama, kuma Allah ba zai taba sanya dama ga waɗanda suka kafircewa Allah akan waɗanda suka yi imani da shi ba. Allah ba zai ba su dama su zam sun fi su komai sun danne su ba a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ko da a nan duniya ana ganin kamar irin wannan yana faruwa, to za a je inda za a yi final judgment. Shine judgment na Allah Maɗaukakin sarki wanda in ya yanke hukunci ba appeal. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. To wannan zai ƙara wa mumini ƙwarin gwiwa da karsashi, ya sa ya ji nishaɗi wurin abin da yake yi na aikin ɗa'a da ƙauracewa aikin saɓo, don ya san Allah ba zai tozarta shi ba. Za a yi hukunci, waɗancan ɗin da suka yi abin da suka ga dama ba su ci bilis ba, shi kuma bai sha wuyar banza ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Haka nan fa'ida ta 16, a wannan ayar akwai dalili mai ƙarfi da yake nuna cewa Allah yana sama. Domin Allah Maɗaukakin sarki a wannan ayar ya tabbatar shi da zatinsa yana sama. Ya ce, ya Isa inni mutawaffika, sai ce me? Wa rafi'uka ilayya. Wa rafi'uka, in aka ce arraf'u Abinda ake nufi daga ƙasa ne zuwa sama. In aka ce annuzulu ko al'inzalu, daga sama ne zuwa ƙasa. Da Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, ya nuna Allah yana ina? Allah yana sama. Wannan ayar ta tabbatar da haka. Mun gane jama'a, wannan ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan ayoyi da hadisai da suka yi bayanin uluwuz zat na Allah Maɗaukakin sarki, ɗaukakan zatin Allah mabuwayi da ɗaukaka. Mun gane jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Har wa yau, daga cikin fa'idojin da za mu iya samu a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, mun ji cewa makoman dukkan bayi gaba ɗaya tana ga Allah ne maɗaukakin sarki, ƙarshen tika-tiki-tik. Sannan kuma shi zai yi hukunci. Za a dawo wa mutane rayukansu a ranar tashin alƙiyama, sannan kuma za a kai su zuwa ga Ubangijinsu, a tara su a gaban shi domin ya musu hukunci cikin abin da suka yi saɓani a kai. Fa'ida ta gaba, mun ji akwai sakamako. Tabbas akwai sakamako. Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum. Wannan ahkumu bainakum din wani irin hukunci ne? Na sakamakon abin da aka aikata ne ko ba shi ba ne ba? Shine. Kun ga akwai sakamako kenan, ba ko shakka. Haka Allah ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata daidai da ƙwayar komayya, ƙwayan zarra na alkhairi, wallahi ba zai tozarta ba sai ya gan ran tashi alkiyama. Haka nan wanda ya aikata daidai da ƙwayan zarra na sharri, wannan ma ba zai bata ba sai ya gan shi ranar tashin alkiyama. Haka Allah ya faɗa a ayar suratul Kahf: wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce haka za a zo a aje littafi na ayyukan bayi, kowa aje mai littafinsa. Masu laifi sai su kiɗime idan suka ga littafinsu, har su riƙa cewa mun shiga uku, kaiconmu, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ba abin da ya manta, ba abin da ya bari bai ɗauko ba. Komai girman aiki sai da aka kawo shi, komai kankantansa sai da aka kawo shi. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu abin da suka aikata duka gashi a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Lallai Allah mai adalci ne ko mai hukunci ne. Akwai sakamakon da za a yi ranar tashi alkiyama, Allah ka sa mu ga mai kyau. Fa'ida ta gaba, ashe dai wannan rikita-rikitar tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin muminai da kafirai, ba wai a iya duniya zai tsaya ba, har ranar tashi alkiyama masu an yi. An gane? Domin Allah ya ce thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum. A ina za a yi wannan shari'ar? Eh, a kiyama za a yi shari'ar. Ya nuna a gaban Allah ma sai an yi wannan jayayyar. Waɗannan suna ku kuka batar da mu, waɗannan suna ƙarya ne, ba ruwanmu, ku dama batattu ne. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. An gane jama'a, Allah ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, saɓanin da ke tsakanin musulmai da kafirai, saɓani ne haka a zahiri ta wajen, wanda Allah Maɗaukakin sarki zai yi hukunci tsakanin waɗannan da waɗannan. Amma saɓanin da ke tsakanin musulmi da musulmi, an gane, wanda asalin shi ijtihadi ne, Wannan Allah ba zai yi hukunci tsakanin mutane akan shi ba. Wannan ya ce a'a, sai dai a ci abinci kafin ai sallah, sallan magriba. Wannan ya ce a'a, sai dai a karya azumi, a buɗe baki, a sha ruwa, a ci dabino, sannan ai sallah. Wannan saɓani ne ko ba saɓani ba ne? To in aka je lahira sai Allah ya yi hukunci tsakanin waɗannan? Baya cikin lissafin da Allah zai yi hukunci a kai. Domin wannan yana cin abin da aka yi shi bisa ga ijtihadi, kuma wanda ya yi ijtihadi idan ya dace yana da ladan ijtihadi, yana da ladan dacewa. Idan ya kuskure yana da ladan ijtihadi, kuskuren kuma Allah ya yafe masa. To me za a yi hukunci akai kuma ana? An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, ko shakka babu a wannan ayar akwai abin da ke nuna cewa Allah ya san komai. Dan Allah ya ce fa ahkumu bainakum. Ba yadda za a yi alƙali ya yanke hukunci sai ya san ƙadiyyar da ta faru. An gane jama'a? Idan ko bai san ƙadiyya ba, bai san ya aka yi ba, bai san me ya faru ba, ya yanke hukunci, to ko ya yi daidai sai Allah ya azabtar da shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙalai guda uku ne. Wanda ya yanke hukunci da ilimi kuma ya dace, ɗan aljanna ne. Da wanda ya yanke hukunci da jahilci ya kuskure, ɗan wuta ne. Da wanda ya yanke hukunci da jahilci kuma ya dace, ɗan wuta ne. An gane? Kenan wanda zai tsaya sai ya san yadda al'amari yake, yayi ijtihadin shi wurin ganin wane ne mai gaskiya, wane ne mai haƙƙi, ya ɗauka ya bayar, wannan shi kaɗai zai tsira. Idan ko haka ne, Allah ba zai gindaya mana wannan sharaɗin cewa kar kai hukunci sai ka san me ake ciki, sannan Allah ya yi hukunci a tsakanin bayi ranar tashi alƙiyama bayan bai san abin da ke faruwa ba. An gane kuwa? Eh? To a nan da Allah ya ce fa ahkumu bainakum, ya nuna Allah ya san komai, shi yasa zai yi hukunci a tsakanin bayi. Sannan a cikin aya ta gaba ita ce fa ammal ladhina kafaru, ana ramma ka karanta ta sai mu dora kawai akan fawaid din.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah madaukakin sarki ya ce zai yi hukunci tsakanin bayinsa cikin abin da suke saɓani. To su waye saɓanin kashi nawa aka rabu? An rabu ne kashi biyu. Akwai kafirai, akwai muminai. Faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka ne? To kowa da irin hukuncin da za a yi masa. Sai Allah yake bayanin irin hukuncin gashi. Su kafirai hukuncin da za a yanke musu, fa wa'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Zan yi musu azaba mai radadi a gidan duniya, kuma zan yi musu azaba mai radadi mai tsanani a gidan lahira. Wa ma lahum min nasirin, ba su da wani mataimaki wanda zai tsaya ya taimake su ya ƙwace su daga azabar Allah madaukakin sarki. Sai kuma ɗaya ɓangaren, wa ammal ladina amanu.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Allah madaukakin sarki ce su kuma waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na gari, to Allah zai ba su ladaddakin su. Mun ji tafsirin wannan ayar, ba sai mun dawo kansu ba ko? Ko? Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah baya ƙaunar mutane waɗanda suke azzalumai, suka zama azzalumai, Allah ya tsare mu. Idan muka kalli waɗannan ayoyi guda biyu, akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa. Daga ciki akwai tabbatar da cewa ashe kafirai dai garanti Sai Allah ya musu azaba ranar tashi alkiyama. Tabbatar da azaban lahira akan kafirai. Amma alladhina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadida. A lahira ay musu, a duniya ay musu azaba, a lahira kuma ay musu azaba. Wurin tafsirin ayar mun ji irin azabar da za a yi musu a duniya, mun ji irin azabar da Allah zai kama su da ita a lahira. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta biyu, ashe duk wanda ya kafirce, to duk irin yanayi da hali da ya shiga ciki na kuncin rayuwa da azabar da ya haɗu da ita a duniya, wannan ba ta wadatarwa a ce shi kenan ya riga ya karɓi hukuncinsa. A'a, bayan an gama na duniya, idan an je lahira kuma akwai wata azabar tana nan tana jiransa. Komai azabar da aka yi wa kafiri a duniya, wallahi sai an yi mai wanda ta fita a lahira. Yasa babu riba kwata-kwata a cikin kafirci ko aikata aikin kafirci. Allah ya tsare. Haka Allah ya ce, fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadidan, sai ce fi dunya, a gidan duniya, wal akhirah, da kuma a gidan lahira. Saboda haka ne ma za a yi wa kafirai azaba a duniya ta hanyar rusa su da cin su a wurin yaƙi, karya su da fasa su a wurin yaƙi, a kama su su zama bayi a wurin yaƙi, a kama ‘ya'yansu da matansu su zama bayi da kuyangi a wurin yaƙi, sannan a kwashe dukiyarsu a matsayin ganima. Duka wannan azaba ce a gidan duniya. Sannan kuma a karkashe su, duka wannan azaba ce a gidan duniya. Wannan azaba ce mai girma. Idan ka kalli yadda rayuwar take, a ce an yi maka fallasa, komai an wawushe naka, aiko azaba ta kai azaba ko? To wannan ta duniyar ma kenan karamar, bare kuma an je can. Duk da haka wannan bala'in idan ya haɗu da shi kafiri a gidan duniya, to a gidan lahira kuma baya tsira, baya kuɓuta daga haɗuwa da azabar Allah. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta uku, akwai sakamako dai a gidan lahira. Ina za mu gane wannan? Allah ya ce fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadida. Wannan azaban shadidan fi dunya wal akhirah an yi musu a matsayin mene? Sakamako na aikin da suka yi na kafircewa Allah. An gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, a wannan ayar za mu ɗauki wata ƙa'ida mai muhimmanci, ita ce aljaza'u min jinsil amal. Sakamako yana zuwa ne daga jinsin aikin da mutum ya kasance yana aikatawa. An gane kuwa? Yadda kai haka za a yi maka. In alheri ne, yadda kai alkhairin haka Allah zai dawo maka da shi ta wannan hanyar da ma wasu hanyoyin. Idan kuma sharri ne, yadda mutum ya yi sharrin, wallahi haka za a dawo mar da sharrinsa ta wannan hanyar da ma wasu hanyoyin. Allah ya tsare mu. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa ammal ladhina kafaru, su kafirai, fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Duk lokacin da aiki yafi muni, munin aiki ya girma ya kazanta ƙwarai da gaske, to sakamakon da za a bayar akan wannan mummunan aikin shi kuma sakamako ne mafi tsanani. Kaf a mummunan aiki da za a saba wa Allah da shi a gidan duniya babu kaman kafirce masa, ko yi masa shirka, haɗa shi da wani a wurin bauta, babbar shirka. Shi yasa Allah da ya tashi yanke irin sakamakon da zai saka wa kafirai da shi, sai ya zaɓan musu mafi girman azaba, ita ce gidan duniya da gidan lahira, kuma ba su ba hutu a gidan lahira. Azaba ce dawwamammiya ta dindindin. Kafirci ko aikin kafirci, shirka ko aikin shirka, babu riba a ciki ‘yan uwa. Allah ya tsare mu, ya tsare mana dukkan iyalai da zuri'anmu. Fa'ida ta gaba, wannan azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai yi wa kafirai, mun ji cewa za a yi azabar ne a gidan duniya, a yi musu a duniya, Sannan kuma a yi musu azabar kuma a gidan lahira. Mun ji yadda azabar ta gidan duniya za ta kasance musu. To azabar kuma ta gidan lahira, ko shakka babu, wuta ne. Allah ka tsare mu daga bala'in wuta. Wuta ba ta da kyau jama'a. Kuma iya wacce muka sani ma ta duniyar kenan. Kuma a ta duniyar ma ai hawan hawa ce ko? Wacce ce tafi bala'i a wutar duniya? Eh? Na? Na? Wutan NEPA. Haka ne. Ita tafi bala'i a wutan duniya, ita ce za ka ganta blue ko fara. Wannan jan wuta mai garwashi, ita muka fi sabawa da ita, ita muka sani. To ita ce fa mafi sanyi, mafi ƙarancin haɗari a cikin bala'in wuta ta duniyar ma. To ina ga kuma jama'an an je lahira, wanda mafi bala'in wutan duniyar sai da aka wanke ta aka sanyaya ta a kogi sau 70, an rage mata ƙarfi sau 70, sannan aka kawo ta take irin wannan tashin hankalin. To yaya waccan wutan za ta kasance jama'a? Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka tsare mu da azabar wuta a duniya. Ka tsare mu da azabar wuta a gidan lahira. Ka taimake mu mai aikin da zai zama sanadi na tsira da kuɓutar mu daga fadawa cikin azabar wuta. Fa'ida ta gaba ta shida kenan. A wannan ayar mun ji cewa su kafirai ba su da mataimaki. A gidan duniya suna da connection. Haka ne? Suke da connection a gidan duniya. Suke da goyon baya. Suke da dukkan gata. Sai su yi tsiyarsu da suka ga dama. Amma ba abin da za a yi. A lokacin da musulmi suka yi ɗan wani abin da bai taka kara ya karya ba, sai ka ji ana ta yayata abin, ana yin yama ɗiɗi da su. Haka ne? Haka ne? Ko a Najeriya nan muna gani ai. Aka samu mota da ma mutane a ciki, mutum 40 a motan, aka babbaka su, aka ƙona su a Sokoto. Amma ba abin da ya faru. Amma aka je aka kashe wani mawaƙi a kudancin Najeriya, arne. Amma majalisar tarayya sai da aka yi shiru na minti 1. Eh? To, kaji ashe ma matsafi ne. Aka ce gashi arne gashi matsafi, haka aka ce a nan yanzu. An gane? Amma sai da aka yi jim na minti 1, 1 minute silent please. Saboda an kashe rai. Mu kuma namu da ake kashewa me sunansu? Suke da goyon baya, suke da mataimaka. To wallahi a iya nan ne. Wannan ayar Allah ya tabbatar mana su a lahira ba su da mataimaki. Wallahi lahiran ita ce ma kake neman mataimaki. A duniya duk ramin da ka fada a duniya zaka iya tsallakewa, zaka iya fitowa. Duk abin da ka rasa a duniya zaka iya mayarwa. Amma a lahira in dai aka riga aka fada rami to fa an shiga. In aka riga aka rasa rahamar Allah to an rasa. Allah ka tsare mu. Saboda haka su kafirai ba su da wani mataimaki da zai taimake su a gaban Allah Maɗaukakin sarki a gidan lahira, ya tsaya musu, ya hana a ƙona su. An gane? Allah mabuwayi da ɗaukaka ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, irin ladan da Allah ya alƙawarin zai ba waɗanda suka yi imani, to fa yana rataye ne, yana ƙunshe ne da sharuɗa guda biyu, sifofi guda biyu. Sifa ta farko, sifa ta imani.
Sifa ta biyu ita ce me? Sifa ta aiki na gari. Wa amman ladina amanu wa amilus salihati, sai Allah ya ce fayuwafihim ujurahum. Kana yin imani ka aikata aiki na ƙwarai, kana mutuwa Allah zai cika, zai baka ladanka a ciki. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, duk wani aiki ba yi da wani amfani sai fa idan ya zama nagari ne shi. Shi kuma aiki nagari, to mu sani shi ma sai ya cika sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, al-ikhlasu lillahi ta'ala, tsarkake niyya da yin aikin don neman yardar Allah. Sharaɗi na biyu, al-mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wannan aiki. Mun gane wannan jama'a, Allah ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, mun ji baiwa da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da ya yi ta akan bayinsa muminai, ta yadda ya sanya wannan sakamakon da zai ba su ya mayar da shi ya zama a matsayin lada, ladan aikinsu. Ai mun tattauna matsayin ladan nan sosai a lokacin tafsirin ayar ko? Ko? Ko an manta? Eh? Ai ko mun ɗauki lokaci sosai muna bayanin dan a fahimci da Allah ya ce ujurahum ajir, ya ce kamar kai ne ka ɗauki ɗan ƙwadago ku jinga da shi, zai maka aiki, kai kuma za ka biya shi kaza, ya yi aikin ya gama, yanzu wannan ladan nashi me a kanka? Haƙƙi ne, dole ka biya shi. Ba wani ma sassauta murya zai ce malam bayani haƙƙina, dan yanzu shi ke da ikon. Kafin dai ai aikin yana son ku daidaita, ka ɗauke shi ya maka aikin ya ƙasƙantar da kai, amma ya riga ya yi aiki, ko me ya rage? Ai dole ka biya shi. Irin wannan ne fa Allah ya ba mu, ya ba mu haƙƙi, ya ɗora ma kanshi, ya ce in dai muka yi yadda ya ce a yi to zai biya mu, kuma wallahi sai ya biya mu. Allah baya saba alƙawari. Wannan yana nuna baiwa da ni'imar Allah Maɗaukakin sarki da ya yi gare mu. Allah mun gode maka. Sannan akwai wata sifa cikin sifofin Allah da ta bayyana a wannan ayar. Wannan sifar ita ce sifatul mahabba, soyayya, ƙauna. Allah yana da sifa ta ƙauna ko bai da ita? Eh? Dan Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimina, Allah baya ƙaunar azzalumai. To waɗanda ba azzalumai ba, mafhumin ayan in mantuqin ayar shine wallahu la yuhibbu zalimina, to mafhumin ayan sai zama mene? Wallahu yuhibbu almuhsinina. Ko Allah yana ƙaunar masu kyautatawa, tunda Allah baya ƙaunar azzalumai, kenan akwai waɗanda Allah yake so, su ne wa? Waɗanda ba azzalumai ba. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A wannan ayar mun gane zalunci shu'umin al'amari ne. An san shu'umi ko? Ka san shu'umi? Eh? Me shu'umi? Eh? Mugun abu. Haka yake, mugun abu. Akan ɗan adam, domin ya zama sanadi da zai sa Allah ya cire soyayyar shi da ƙaunarsa akan bawa, wanda ko duk Allah ya ce baya ƙaunar shi, yaya rayuwar shi za ta kasance? Yayi asara gagaruma, Allah ya tsare mu. Sannan a wannan ayar mun ƙara samun tabbaci cewa zalunci yana cikin kaba'iruz zunub, yana cikin manya-manyan zunubai. Me yasa? Domin Allah madaukakin sarki ya ce wallahu la yuhibbu zalimin. Duk wanda kaji Allah ya ce baya ƙaunarsa, to Allah ba zai ki ƙaunar mutum kawai dan ya aikata wata sagira cikin sagairai, ƙaramin zunubi cikin ƙananan zunubai ba, sai dai idan ya aikata babban zunubi cikin manya-manyan zunubai. Da wannan muka gane cewa zalunci yana cikin kaba'irai, Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 14, mun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki Ya riƙa nau'anta zance kala-kala a cikin waɗannan ayoyi. Ana cikin magana da uslubi na zamirul mutakallim, sai a canza a koma zamirul ghaib. An gane? Fa ammal ladina kafaru fa u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Nan duka wani irin lamiri aka yi amfani da shi? Mutakallim, mai magana. Waɗanda suka kafirce zan yi musu azaba mai tsanani a gidan duniya da lahira. Sai Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimina. Yanzu an koma mene? Gaiba. Allah baya son mutane azzalumai. Da inda a haka ya so ya ƙarasa sai ya ce inni la uhibbu zalimina, kamar yadda ya ce fa'u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. Wannan yana cikin balagar alqur'ani mai girma, domin ya sa ka karsashi da nishadi. Kana cikin jin usulubi irin wannan, kawai sai ka ji an canza usulubi, an koma wani salo na daban, sai ya sake refreshing kwakwalwarka. Dan abin da ya fara shigowa, wani tunani yana ɗauke maka hankali, sai tara shi a wuri ɗaya. An gane jama'a? Yana cikin balagar iya zance ga mutane canza usulubi. Kana ta bayani, kana ta bayani, sai kaga kamar mutane ba sa ganewa, kawai kai shiru ka zura musu ido. Wannan ma karatu ne ko ba karatu ba ne? Sai kaga wasu suna surutu ana karatu, shiru ka kalle su. Karatu ne ko ba karatu ba ne? Ka canza usulubi. A wanda ma hankalin shi baya wurin zai yi ƙoƙarin ya ɗago kai ya kalli malam, lafiya malam ya shiru? Daga nan sai saƙon da ake so a isar ya kai zuwa gare shi. An gane jama'a? To haka alƙur'ani yake canza usulubi kala-kala domin isar da saƙonni masu tarin yawa. Kuma ina ga sai mu kwana a nan. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe da rai da lafiya, za mu fara daga aya ta ƙarshe, zalika natluhu alaika min al-ayati wadh-dhikril hakim. Fa'idojin wannan ayar, sai kuma mu ƙetara ayar da ke gaba da ita insha Allahu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon in gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.